A cikin wanda suke wannan mu'amala akwai Hausawa, akwai Bari-bari, akwai Auzunawa, akwai Larabawa, akwai Musulmi, wanda ba Musulmi ba. Haka aka yi ta yi shekara ɗaruruwa. To wannan mu'amalar na ɗaya ita ta kawo mana addinin Musulunci. Domin tahowa daga musulmi suka yi cikin ayari, ko a matsayin masu ciniki ko a matsayin masu wa'azi, suka taho suka zo nan Afirka ta Arewa, suka haɗa addinin Musulunci ta hanyar wa'azi da mu'amala, ba ta hanyar yaƙi ko shugabanci ba. Haka suka yi ta a hankali a hankali da wannan.
Naji.
Na biyu, su suka kawo wato zama gaba ɗaya al'adar mu iri ɗaya, wanda ana mu'amalantar juna kullum. Shi sa sai ka ga suturar mu iri ɗaya. Yanzu misali ina sanye da kufta. Kufta ɗin nan ba a ƙasar Hausa aka ƙirƙire ta ba. Ana cewa 'yar Maroko, kaga daga Afirka ta Arewa kenan. Hatta da nan ko da rada muke sawa, kaga daga Afirka Arewa ta zo, Afirka ta Arewa ta zo, kamar Morocco, kamar Tunisia, za ka gani a rubuce ma a jiki, ko a sa Morocco, ko a sa Tunisia, ko Libya da sauransu. Haka mu'amalar take. In ka kalli yanayin gidajen mu, architecture, yadda muke yanayin gidaje, da zankwaye da soraye da kaza da kaza, yadda suke a nan Kano misali, in ka je Morocco ko ka je Tunisia ko ka je Libya ko Misira, kace ina ginin gargajiya ba ginin zamani ba, to irin wanda ka gani a Kano shi za ka gani, inda ginin gargajiya ne haka za ka gani. Haka aka yi fadojinmu, yan sarakunanmu yadda suke nan ɗan rawani su rufe hancinsu da bakinsu, haka ake a Afirka ta Arewa, in dai na gargajiya ne ba na tsarin zamani ba. Haka al'adarmu da yadda muke aure, yadda muke kaza, komai da komai. In ka ga fadojinmu da yadda sarakunanmu suke karɓar jama'a, da yadda aka yi naɗe-naɗe, da yadda ake su ma haka aka yi ta yi. Misali a nan Kano, Almagili ya zo, mutumin Morocco ne, ya biyo ta Katsina ya ɗan zauna, daga baya zo Kano, kuma ya yi tasiri ƙwarai wajen sa Muhammadu Rumfa sarkin Kano na 20 ya tsarin da yake yi. To sai ka ga gaba ɗayan rijin ɗin daga Afirka ta Arewa zuwa Afirka ta Yamma gaba ɗaya, sai ka ga al'adunmu ɗaya, addininmu ɗaya, ta nan harsuna suka yaɗu, ta nan addini iya yaɗu, ta nan tsarin mulki iya yaɗu, yadda ake sarauta da yadda ake tafi da yadda ake fadoci, ta nan gine-ginenmu da tsare-tsarenmu da tunaninmu da sa kayanmu da irin suturinmu da irin aurenmu, saboda ana ta cakuɗuwa da juna. Saboda haka wannan ya ɗau wannan, wannan ya ɗau wannan, sai muka zama al'umma ɗaya, masu alƙibla ɗaya, masu tunani iri ɗaya, kuma mai ikawo cinikayya ce da mu'amala tsakanin Afirka ta Arewa da Afirka ta Yamma. Shi yasa kullum ake magana muke jaddada wannan al'amari, domin shi ne ya haifar da mu, shi ya haifar da komai namu.
Wato a wancan lokacin duk da wahalhalu da abubuwa da aka dinga fuskanta, tun da yadda za a keto Sahara nan ba gida gaba ba gida baya, ga zafi, tunda ita Sahara kowane yanayi ɗaukarsa take.
Ga rashin ruwa.
Ga rashin ruwa. Wato haka suka jure aka yi ta abubuwa har aka zama abin da aka zama.
Wato, Malam Abubakar, ai wahalar da suka sha tana da yawa. Shi sa mutumin yau da harkar cinikinsa da harkar karatunsa cikin sauƙi yake samu. Irin abin da ake ce at your doorsteps. Ɗan fita za ka ƙofa gida ko ma'ana ‘yar tafiya kaɗan ko ɗan ba nisa inda za ka yi karatu kowane iri ne. Yanzu a nan Kano duk karatun da kake so ka yi da kowane fanni ne na zamani ko na addini, kowane iri ne akwai shi a nan. Amma a da mutumin da yake so ya karatu, in yana so ya karatu ya sauka ko ya hadda na Alƙur'ani, zai je Borno. In yana so ya karatun law, shari'ar Musulunci, ya je Zazzau. In yana so haka, haka, haka. Sai Shehu Usman da suka kasaita har Agadas ya je can gabas arewa sosai wajen Sheikh Jibril, yana ɗaya daga cikin malaman Shehu Usmanu. Ka dubi nisan inda yake Marata ko Ɗagyar ko Gudu ko Gobir gaba ɗaya, ce ya tafi nisan duniya a ƙasa ko a raƙumi har can don ya karatu, da ya gama karatun ya dawo. To haka suke da su tara karatu. A can ana fiqihu, a can ana hadisi, a can ana Qur'ani, a can ana shari'a, haka suka tattara karatu. Ba kamar yanzu ka je kawai ƙofar gida, kila a gidan kuma wani malami ya zo ta koya ma fiqihu, ita koya ma hadisi, ka sauke Qur'ani ka haddace a hannunsa da sauransu cikin sauƙi, ba wahala, ba yawo, ba barin gari. To cinikayya ma haka take. Za a lafta kayan raƙumi a taho daga Afirka ta Arewa, a kwana a nan, a tashi a nan, a kwana a nan, a tashi a nan. Wani lokacin a yi ciwo, a zauna a yi jinya, a warware, a taho. Haka dai za a yi ta yi. Da haka suka ƙasaita wa'annan 'yan kasuwa na farko. Ko a nan Kano wanda suka ƙasaita da yawa, asalin wanda suka zagaye sun kora jakai, sun hau raƙumi, sun lafta kaya, sun kaza, sannan ba mota.
Ba jirgi.
Ba jirgi, ba kaza. Mu kuma ba ma bakin ruwa, balle a ce an hau jirgin kwale-kwale an abun nan. To haka dai, saboda haka kowane abu a lokacin wahala ne ji ko karan mota ka tambaya, ga ta samu tsohon direba zai ce ma ai sai da ya karan mota, yana bin mota, yaran mota yana zuwa a Lagos da ubangidansa, mota ta lalace a daji ya kwanta ƙarshen motar ya kwana a nan, ubangidan ya shiga gari, sannan kawo makaniki da safe, da haka ya tuƙi, da haka ya zama mai kula da mota, ya zama mai kuɗi.
Kuma malam, a hannu guda, ko da wannan waya da muke riƙe da ita a hannayenmu, kusan in aka zo ɓangaren karatu hamma da kasuwancin, babu abin da ba yi dan har laburare guda ne akan
A yanzu ta. Ya laburare, sai a zauna kawai kana gida, kila a bakin gadonka, ka taɓa nan, ka taɓa nan, ka karanta nan, ka gana nan, ka fahimci wannan. In kasuwanci ne, ka tura a tamfofi, ka ce ga irin kayan da kake sayarwa, ga inda za a yi waya a ce ga yadda ake so. In an ka tura guda 10, a turo wannan mai fara ko mai ja ko baka, ce irin wannan ake so, ka gani, ka kuma ka ɗauka ka kai musu inda suke delivery. Ba sai kai shago ka buɗe gareji kai kaza kai kaza ba. Saboda ka ai yanzu abubuwa da yawa komai ka ɗauka cikin sauƙi ne. Amma wanda suke fafutuka, suke fatauci ko suke nemi karatu ko suke kasuwanci, ai wahalar da suka sha tana da yawa. Saboda haka ai an fara ne da Trans-Saharan trade. Saboda haka na biyu babban magana ko na uku shine ƙasaitar garuruwan da suka shiga cikin mu'amala, kamar Kano. Kano duk ƙasaitarta da cewa ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi fice, ko da mai ka zo an fi ka yayyayayya, duk abin da ya kasaita ta shine cinikayya tsakanin Afirka ta Arewa da Afirka ta Yamma. Sai kuma Allah ya taimaki ta samu shugabanni wanda suka ba da gudunmuwa, kamar sarki na 20 wanda ya mulki 463 zuwa 499, shi ne Sarki Muhammadu Rumfa, da ya zo ya kasuwar Kurmi.
Muhammadu Rumfa.
Lokacin zuwa ake a fita ainihin, sai iga me zai yi wanda zai kasaita abin tattalin arziki. Sai i kasuwar Kurmi katuwa, ya waje-waje, in ka zo da manda ga gurinka, in ka zo da gishiri ga gurinka, wanda yake sai da raƙumi ga gurinsa, harkar bayi ga rumfarsu, wane ne wane ne, kowa kowa. Saboda ka wanda ya daga arewa sai ga ya fi so izo Kano, sai ya wuce Katsina, ya wuce sauran wurare, sai ya zo Kano. Saboda a Kano an muhimmanta abin. In mai ya zo ina sayarwa, idan anguriya yake sayarwa, idan komai yake sayarwa, akwai gurinsa daban keɓaɓɓe wanda a nan ba abin da ake sayar wannan zarafin da yake sayarwa. Haka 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 haka. Wannan sai taimaka wajen Kano ta ƙwace duk harkar Trans-Saharan trade ɗin nan a nan Afirka ta Arewa, ta yamma, ya zama Kano ce santa. To wannan sai ya ɗaukaka Kano, ya ƙasaita ta, ya zama wato gari abin misali a Afirka. Saboda haka ai kaga shi cinikayya ko mu'amala tsakanin Afirka ta Arewa da Afirka ta Yamma, garuruwan mu ma me ya ƙasaita su, ya ɗaukaka su, aka jiyo su, tattalin arzikin sai amana jama'a su ta zama masu kuɗi, harkar su kenan, saboda cinikayya tsakanin Afirka ta Arewa da Afirka ta Yamma.
Masaro shirin Dala Tushen Birnin, gagarumar gudunmuwa da sarki na 20 a ƙasar Kano, marigayi a Muhammadu Rumfa, wajen kafa kasuwar Kurmi, wanda tana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara haɓaka kasuwanci a ƙasar ta Kano da ma ƙasar Hausa baki ɗaya.
To abin da ya kuma za mu iya tunawa dangane da amfani da alfanu da wannan mu'amala ta arewa da yamma ta kawo mana shine shigowar jama'a iri-iri, masu tunani iri-iri, masu ilimi iri-iri, wanda wannan iliman da tunanin ya taimaki misali Kano wajen ƙasaitarta da bunƙasarta. Yanzu in ka zo ƙwaryar Kano, ƙauyenta da birni, za ka samu mutane masu asali iri-iri. Za ka samu wanda zai ce maka babansa ko kakansa Balarabe ne, cinikayya ce ta kawo shi ko wa'azi ne ya kawo shi. Za ka samu wanda zai ce ba a gare ne, cinikayya ce ta kawo shi. Za ka samu wanda zai ce maka buzu ne, ga abin da ya kawo shi. Za ka samu mutane iri-iri, da Fulani da bare-bari da Hausawa da yarika iri-iri, wani ma baka san sunan yaren ba saboda ya haɗe da wasu. To haka suka ke a Kano ya jingim. Kaga shi ma na ɗaya ya ƙara al'umma ta ƙara ƙaruwa. Na biyu kuma ta zo da tunani iri-iri. Shi yasa wataƙila in aka zo Kano ko da mai ka zo ɗin an fika, in zuwa ka da wata basira da wani tunani da wani iya kaza ko rashin iya kaza ko abu kaza, ka samu ga mutane nan fal, kowane irin ideas ko mai irin fahimta ta ilimi ake so, akwai wanda ya san wannan, wanda bai san wannan ba Wani ya san wannan. Saboda haka ina daga cikin wato advantage, wato alfanu da Kano ko ƙasar Hausa suka samu. Kuma ta yaɗu, ta bazama daga Kano ɗin, domin Kano ana shigowa, tun ana shigowa da raƙumi ko da jaki, a shiga a fita, a shiga a fita. Ya zama yau in yau da safe ka ce mota 1000 ta shigo Kano daga wani gu, ba kai kuskure ba. Za ta zo a yi cinikayya, a yi mu'amala, ta fita. Haka gobe, haka da yamma, haka da safe, haka kullum. Kaga guri ne wanda daga nan sai a je Nijar, sai a je Borno, sai a je Sokoto, sai a je Iko, sai a je Abuja. Ana ta shigowa ana fita, ana shigowa ana fita. To wanda abin da ya kafa wannan al'amari shine wannan mu'amala da cinikayya ta Afirka ta Arewa da Afirka ta Yamma, Trans-Saharan Trade. Ba za mu manta da shi ba, domin ya taimake mu a matsayin mu na mutane, ya taimake mu a matsayin mu na masu addini, ya taimake mu a matsayin mu wanda suka gina sarauta, ya taimake mu a wajen ilimi, ya taimako da yawa. Ba za a yi tarihin ƙasar Hausa ko bunƙasar ƙasashe irin Kano ba kai magana cinikayya ko mu'amala tsakanin Afirka ta Arewa.
Ga misali malam, gashi a baya kamar yadda muka ji, su waɗanda suke 'yan ƙasashen ko mu ce 'yan kasuwar da kuma sauran shugabanni, da gudunmuwarsu ne aka haɓaka ko kuma da tsayuwarsu waɗannan abubuwa suka haɓaka. A ga misali yanzu, duk da magana muke ta tarihi, wataƙila mun kalli baya, mun kalli gaba, sai mu duba baya kuma. Ya abin yake a yanzu?
Wajen me? Wajen cinikayya ko wajen?
Wajen cinikayyar da ma kuma shi kansa neman ilimi da yadda yake a baya da yadda yake a yanzu.
Ayo, ai yanzu kamar da na faɗa ɗazu, yanzu kawai abu ne mai sauƙi. Abu ne da yanzu nan sai kai taku, yanzu nan da kai taku ɗaya, biyu, uku, ka shiga makaranta inda za ka yi firamare ko ka yi sakandare ko ka yi islamiyya ko ka yi kwaleji ko ka yi jami'a, ga ta nan kusa. In ko wani abu ne wanda sai ka hau abin hawa ko babur ko mota ko rediyo da sau ko menene, yanzu na cikin mintoci a kanan nan in ka ga dama ba za ka je kowace jiha ba a arewa ma, balle a Najeriya, balle ka fita waje. In ka ga dama a kanan nan daga digirin farko ko daga firamare zuwa digiri zuwa digirin digirgir da sai ke a ƙwaryar Kano da ɗan babur zir ko da daidai sau zir ko da ɗan bas ko mota zir, minti kaɗan kaje nan, minti kaɗan kaje nan, kan an kara ka tara karatu mai yawan gaske, kuma na kowane fanni, na fannin zamani, karatun zamani ne, ko na fannin wato addini ne, ko me kake so yanzu nan cikin sauƙi. Amma a da suna zaune, misali wanda ke zaune a Kano zai hadda alkur'ani, zai yi kaza na alkur'ani, to sai ya ɗau kayansa da akwatinsa da jikansa da komai da guzurinsa ya tafi Borno ya zauna, domin a nan masu ƙasar alkur'ani suke, bai bazu ko ina ba. In hadisi ne akwai inda zaka, in shari'ar Allah ne, Islamic law, akwai inda zaka, tarihi gashi gashi duk an rarraba. Sai su je nan garin wata kaza ko shekara kaza sai su dawo, sai nan garin su kowanne ka je kuma kowanne gari akwai abin da suka specialize, suka iya, suka kware, sai ka yi ka dawo. Yanzu kuwa ilimi is at your doorsteps, wato a ƙofar ɗakin ka ki ba ta ba wani wahala. Sannan kuma ga sauƙaƙa kamar da muka faɗa, su kwamfuta ne, su waya ne. Yanzu nan ina neman wane ne shugaban gidan Freedom Radio, sai kawai Ko Dala, sai kawai in gogulin in sa sunan, sai kawai sai a gama shi da shekarunsa, lokacin da aka haife shi, da aikinsa, da inda yake yanzu, da kaza da kaza.
Ko Dala.
Amma kaga da sai an bincike da yanzu akwai hanyoyin fal na neman ilimi, na tara ilimi, na gane ilimi.
Misali malam, tarihi ya nuna cewar shugabanni a baya sun ba da gudunmawa wajen haɓakar tattalin arziki da shi kansa a ilimin. A ga misali, kamar yadda tarihi ya nuna cewar yawancin shugabanni su suke ganin cewar wacce hanya za su yi su ga cewar garin su ya haɓaka ko kuma baki sun shigo, kamar yadda a nan ƙasar Kano aka ji cewa an buɗe waccan kasuwa ta Kurmi ga sarki na 20. Yanzu ya kamata a ce su kansu shugabanni suna yi wajen ganin cewar arziki ya haɓaka, al'ummarsu sun ji daɗi, har an yi alfahari da su ko an yi sha'awarsu daga wasu wuraren, ko kuma daga inda ake a duniya an kallo an zo an saka hannayen jari, tunda yanzu magana ake ta hannun jari ba irin wancan kasuwanci na baya ba?
To, ni a gani na hanya mafi sauƙi niyya. Idan shugaba ne kai, sai kana da niyya, political will da ake cewa. Sai kana da niyya, kana so ka zama gwamna, shugaban ƙaramar hukuma, shugaban ƙasa, ɗan majalisa a tarayya ko a jiha. Menene niyyarka? Me ka zo yi? Me manufarka? Zuwa kai kawai dan ka ringa burgar kai ne kaza? Ko kuwa kana da wasu abubuwa Da ka zo yi ya kyauta a ce kana da wasu abubuwa da ka zo yi, kana da niyya wanda za a gani a cikin madalla, in kai kuma a gode ma a shi ma albarka. Saboda akwai bambanci mai ka zo yi, me yasa kake neman wannan an mukamin. Idan zuwa kai kake neman mukami don ka amfani al'umma, to wallahi alhamdu haka ake so. In kuma zuwa kai kawai dan kai tunanin cewa sa'an ka wani sa'an ka wance sun tara kuɗi sun zama kaza sun zama kaza saboda sun mulki, kai ma haka zo kai ka kashe gararin gaban ka kai ka ta kuma kaga ka rusa tarihi, ka rusa manufar. Saboda abin da za mu ce da shugabanni a kowane mataki na shugabanci suke, su yi tunani a ransu, su ringa ganin ya kamata su bar abin da ake cewa legacy, su bar indelible mark, su bar su karta sunansu cikin alkhairi, cewa ga abin da suka zo yi, kuma su tabbatar gwargwadon iko sun aiwatar da shi, ya zama kuma wannan abin abin kirki ne. Musamman harkar ilimin nan da kai zance, ya kamata kowace hanya za a bi a sami ilimin nan kuma a sauƙaƙa hanyar neman sa ga dukkan al'umma.
Hannu guda malam, akwai abin da 'yan kasuwa a baya na san suna yi ko kuma na ji ana cewa suna yi, ban gishiri in ba kamanda.
Haka.
Trade by barter a turanci. Kana da kanwa, ina da alkama, zan amfani da alkama ko kuma a kai kafi kasuwarta, sai mu canja domin ganin kowa ya amfana kuma kowa ya kashe muradin da ke gabansa. Ga misali a baya tarihi ya nuna cewa 'yan kasuwanmu haka ake haɗuwa a tafi tare a ayari a je duk inda za a je domin a ga cewar an tsirar da kai ko kuma an samu abin da za a rufa kai asiri. Ya kamata a ce a yanzu kasuwancin bai kasance.
To na farko masu management sun ce yanzu wai ba a competition, partnership ake.
To me kenan?
Competition shine gasa, rige-rige. A yanzu sun ce yan management su ce abin da ake yanzu partnership, haɗa kai, ba haɗa baki ba. Haɗa kai don abu ya bunƙasa. Ina sai da gishiri, kai ma kana sai da gishiri. To ba competition zami na ga gishiri, a sai mu haɗa kai yadda sai abin ya yawa, sai mu sa yadda ya kamata.